Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Jigawa Tarin Allah. Shirin da ke kawo muku muhimman bayanai kan jihar Jigawa da suka shafi tarihi, al'adu, tsarin jagoranci da kuma irin tarin arzikin da Allah ya hore wa jihar Jigawa. Gwamnatin ta jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin gwamna Muhammad Badaru Abubakar ke ɗaukar nauyin kawo muku shirin. Shirin namu na yau ya bibiyi tarihin masarautar Kazaure, ɗaya daga cikin masarautu biyar da Allah ya yi wa jihar Jigawa albarka da su. A cikin shirin za ku ji inda aka faro tun daga tushe, kafuwar Kazaure, samuwar sunan Kazaure da ma tarihin mulkin masarautar ta Kazaure tun daga farkon lamari. Ku kasance da akwatunan rediyon ku tare da ni Kabiru Zubairu Birnin Kudu. Wajen da a yau ake kira Kazaure waje ne mai daɗaɗɗen tarihi. Labari ya nuna cewa mutanen farko da suka zauna a wannan waje na Kazaure waɗansu Hausawa ne maharba ƙarƙashin jagorancin wani jarumin mayaƙi da ake kira Kutumbi. Wannan kuwa ya faru ne a wajejen shekarun 1300. Labarin da aka samu ya nuna cewa Kutumbi da mutanensa sun yi ƙaura ne daga wajen wasu maƙera da ke kan dutsen Dala, waɗanda aka yi ittifaƙi cewa su ne mazauna na farko a yankin wajen da a yanzu ake kira Kano. Sai dai kuma a wani labarin Kutumbi ya taso ne daga garin Gudunya da ke yankin Babura ba dutsen Dala ba. Labarin asalin Kazaure ya bayyana yadda Kutumbi ya zo wajen da a yanzu ake kira da Tsohon Kafi a garin Kazaure. A yawon farautar da yake yi ne wata rana Kutumbi ya kawo wajen da ke kwari ne mai zagaye da duwatsu da kuma ƙananan ƙoramu da koguna. Kutumbi ya zauna a wannan waje na ɗan wani lokaci har ta kai iyalansa da ke can dutsen Dala sun shiga damuwa saboda bai saba haka ba. Dalilin haka iyalan Kutumbi suka biyo bayansa bayan ɗebe doguwar tafiya cikin dazuzzuka suka iske Kutumbi a wannan kyakkyawan kwari da yanzu ake kira Kazaure. Da isarsu wannan waje sai ɗaya daga cikinsu ya kalli wajen ya ce wa sauran, wannan wajen kamar zaure. Zaure dai a Hausa na nufin wani ɗaki da ake warewa domin samun nutsuwa da shaƙatawa. Wannan magana ta kamar zaure ita ce a hankali ta juye bayan shekaru da yawa ta koma Kazaure. Masanin tarihin asalin Kazaure, Alhaji Yunusa Tsohon Kafi, ya yi wannan bayanin a wata tsohuwar hira da aka yi da shi.
Da farkon ta wato wani maharbi ne wato daga gari da ake kira garin Wudinya. To shi ne ya zo nan ya biyo da wannan ya biyo doron ƙoraman nan. To tafiya ta kawo shi dai har cikin duwatsun nan. To wannan gida ne yanzu da nan nuna muku shine gidan mai unguwa. To a nan ne inda ya fara zama, shine gida na ɗaya a garin nan Kazaure. To a nan ya zauna har misalin shekara 2 bai koma garinsu ba. To bayan shekara 2 sannan kuma ya ta san mu kowa zuwa ganin gida. To ya ɗebi ɗan busasshen nama da yayin na bushe da su yan ƙiragen fatu daidai ƙarfin shi ya ɗauka. Ya bi hanyar nan da ya bi ta itatuwan da yake sara. To sai ga ya koma gida a garin Gudunya. Kuma suka ce a ai wani ya dawo can can muke kawo mutu. Ya sha ban mutu ba. Sai yan kwanaki kan misalin 14 a yadda aka faɗa na tarihi. To dai tashi dawowa bai ga kowa ba sai sun leta wai. To bayan kwanaki kamar 3 bayan ba a gani ko zuwa 4 sai ga mutumin nan ya koma inda yake. To kuma sai aka bazu neman hanyar da ya bi ya tafi ya tafiyan nan. To sai aka kashe 4. Wasu masu bin sawu suka yi yamma, wasu suka yi kudu, wasu suka yi gabas, wasu suka yi arewa. To wanda suka yi arewa nan suka yi sa'a, suka ga wannan alamar sarin itatuwa da yake yi, suka yi ta bi, suka yi ta bi har suka zo suka tada shi a nan. Kada wuri ka samu wannan ka zara taka daga cikin dangi ka zo gari kamar tsauri, nan bangon dutse, nan bangon dutse, ga mai ga fita. Daga nan aka samu sunan Kazaure.
Jama'ar Kutumbi sun ci gaba da rayuwa a wannan wajen shekaru ɗarurruka kafin zuwan Fulani. Akwai abubuwan tarihi da suka shafi al'adunsu na farauta da har yanzu ana samun burbushinsu. Labari ya nuna cewa jama'ar Kutumbi sun bauta wata gunki da ake kira Tsumburbura ko Kurgungun. Sun kasance suna yanka dabbobi ga gunkin akan dutsen da ake kira dutsen Kurgungun da ke nan Kazaure. Har kawo yanzu ana iya tsintar irin ayyukansu cikin waƙoƙi da rawar bori.
Wato wani dutse ne ga nan arewa da Kazaure, kuma a tsakanin duwatsu yake, kuma kankane ne, to kuma amma yana da wani mashahurancin gani da mai gani sai ga shi dai siffar shi dutse ne, amma ba kamar sauran yan manyan duwatsu ba. To shi na ke ta dutsen Ƙurgungun. To Ƙurgungun ɗin nan shi ne kamar Tsumburbura ta Kano. To dutsen Ƙurgungun, to kamar yadda ake kiran Tsumburburan ta da ko, to shi ne kuma nan muke ta mu kuma nan Ƙurgungun. Wato ta nan ne ake samun 'yan labaru in shekara ta yi. Wasu abubuwa ne masu rai an kama kawo guda bakwai na yadda suka faɗa fa, to su ne kuma akan yi amfani da su. To kuma shi ne kamar misalin hadiyar da za a yi wa shi ita wannan aljana ko kuma shi wannan aljani da ke kan wannan dutse. To shi ne ta da kenan. To sai kuma shi aljanin nan shi ne zai zo yana maganganu, ai kaza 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 za a samu kaza, abu kaza zai auku, abu kaza zai auku, abu kaza zai auku, abu kaza zai auku. To kuma a nan idan shi mai gidan ka zaure a nan na lokaci, idan ka ce ga irin ciwo kaza kama ka, in ka da shi a gida, to an jima kaɗan sai ga magani, kullum magani ya faɗo a gaban ka, sai shi sau ɗauki ka je ka amfani da shi. Allah ya sauke. Wato ita aljanna takan zo ta yi buɗa ne, to kuma sun san da magana a wannan dutse, shi wannan na bayan gidan Kazauren ba. To kuma takan matso mu har cikin gidan a daidai kurnan nan dai da ke da gani. To a nan kuma takan yi magana da mai gida, to shi kuma sai tare yan wanke, ai kaza yayi kaza.
Wannan al'ada ta jama'ar Kutumbi ta daɗe har kawo lokacin zuwan Yarimawan Fulani yankin na Kazaure, inda aka samu tsararren tsarin jagoranci. Birnin Kazaure ya kasance mazaunin masarautar Kazaure tun shekarar 1819. Wani jarumin mayaƙi Bafulatani ne ya kafa ta, wanda ake kira Ɗan Tunku. Ɗan Tunku ɗaya ne daga cikin mutane 14 da suka riƙe tutar jihadin Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo. Tarihi ya nuna cewa Ɗan Tunku ya taho ne daga garin Ɗanbatta da ke kudancin Kazaure, inda ya ƙirƙiri masarautar Kazaure a Kazaure. Ya kuma tsara kasancewar masarautar mai zaman kanta ba tare da faɗawa ƙarƙashin mulkin masarautun Daura da Kano ko Katsina ba. Magajin Koriyal Alhaji Dauda Abdulmumini ya yi wannan bayanin a wata tsohuwar hira da aka yi da shi.
Wato farkon da kawai Ɗan Tunku da shi da Shehu Usmanu da Geji mutanen Bagadaza ne. Daga Bagadaza suka taho ƙasar Borno suna kiwon shanu, sai suka sauka a Chadi, Chadi ko ƙasar Yayin Borno. To sai aka samu labarin Fulani nan sun sauka suna da shanu da yawa. Shi ke nan Yayin Borno ya hau ya je wurin su don ya karɓi yan gari. Kwanansa 9 yana fama da su, suka ce kaga mu saniya ba za su ki dawo ba, amma ka faɗi abin da kake so na al'adan baka. Sannan suka kawo abin da yake na al'ada suka bashi. Dalili ke nan da ya komo ya ga sarkin Borno. Sarkin Borno ce to shi ke nan wannan sai a ƙyale su. To daga nan aka riƙa ce da su Yarimawa, sun zo sun kawo nono cikin Borno, sai a ce kaf kun magana Yarimawa ne. To suna nan a Borno. Daga nan suka taso suna kiwo suna kiwo, sai suka san shigo har ƙasar Gubar. A nan suka rabu da shi Shehu Usmanu sai ya kama hanya sai mu Zaila. Shi kuma Ɗan Tunku da shi da ɗan uwansa Geji sai suka taho. To shi Geji sai kama hanya ne Ɗan Batta. Shi kuma Ɗan Tunku sai sauka in shigo nan cikin ƙasar, sai sauka a Allai. Daga Allai daga nan ya taso yana kiwo sai sauka a nan Ƙaro. Daga Ƙaro sai sauka Marakanta. Daga nan sai Dutse. Ɗan Tunku dan bana ciki a nan aka sarki aka haife shi a Dutse shi Dambu. A nan ya girma har ya isa aure, har aka yi masa aure aka kai shi wannan gari Ingawa, aka yi masa gida. Ɗan Tunkuna nan Dutse, Damba na Ingawa. Kun ji da ake ce da Ingawa ta Dambu. Shi Ɗan Tunku sai ya hau ke kamar kilisa, sai ya zo ya ga ɗansa. Da ya biya ɗansa sai ya sauka wani ƙauye na ce da yan Yahiya. Sai ya samu labarin ɗan uwansa Gebe na Ɗan Batta. Sai ya tafi wurin ɗan uwansa. Sai ya je can ɗan uwan ya zo na a nan gari Ɗan Batta. Sai ya ce kai wannan wuri kuwa yana da kyau. A nan ya sha'awa ya ce sai ya gina gidan wannan Ɗan Batta. Da ya gina gidan ya ƙare sai ya ce wannan gari ka bata masa birni. A lokacin nan Gebe na shi ke gari.
Ɗan Tunku ƙwararren jagora ne wanda a farkon jihadin Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo ya yi nasarar daƙile haɗin gwiwar da masarautun Hausawan Kano da Katsina da ma Daura suka yi shirin yi domin bijirewa jihadin. Wannan ta sa Ɗan Tunku ya samu tutar shehun da ta yi sanadiyar kafuwar masarautar Kazaure.
Ɗan Tunku da ya ta san mu zuwa wurin dangin uwar, to ya san akwai mutane a nan. Yaran shi garin kiwo suna faɗin cewa suna gama da su maharba a bakin ƙoramin nan, shine bakin gada. Ita can inda unguwa biyan da ka faɗin nan, tunan ya ratso sai zuwa kan ita kuma sai ga duwatsun nan barkatai, kuma ya rasa inda ma mutanen suke. To sai da wancan an ce dutsen Barada, to da wata tsamiya fudda shi katuwa, to kuma a nan ne ya zauna ya huta ya yi zango a nan wurin, kuma yana sauraron ina waɗannan To sai da la'asar ta yi, to sai ya riƙa jin daka, sautin daka kuma muryar dutse na ɗauka. Sai su mutanen suna yamman nan. To kuma yana da hayaƙi na tashi, sai ce to mutanen nan a nan. To sai turo yaronsa ya kutsa ya kutsa har ya samu dama dai ya zo wannan ƙofa dai da muka nuna muku. Ce na banku aka nuna wa banki. To malam ya san dai da shi Malam Ibrahim ɗan Tunku ɗan ba. Shi wannan a lokacin yaran sun gaya mishi. To da ya zo ya ce malamin nan na gidan Batta, gidan Batta ake cewa san ba ɗan Batta ba. To shine ya yi tafiya nan ba dutsen nan ya so kana huta, to kuma yake son ka je ku yi sallama. To bai ga kowa ba sai gidan ya ɗauko sanda ya sai wannan ya. To da zuwa wannan gindin tsamiya, to sai ga shi Ibrahim ɗan Tunku, sai ya ga shi, Modibbo kai ne yau ka haɗu kai ina da labarin ka.
Bayan wani ɗan lokaci da faruwar hakan, Ɗan Tunku ya ba da gagarumar gudunmawa wajen kafa sarautar Fulani a Daura. Sai dai kuma tarihi ya nuna cewa bai taka irin wannan rawa a ƙoƙarin kafa sarautar Fulani a Kano ba. Bayan kammala yaƙin dawo da masarautar Kano ƙarƙashin mulkin Fulani, matsayin Ɗan Tunku na sarkin da ke sarauta a arewacin Kano yana da ƙarfi sosai, sai dai kuma ba shi da ƙwaƙƙwarar madogara. A matsayinsa na mai riƙe da tutar Shehu, yana da dukkan dama ta gudanar da jagorancinsa ƙarƙashin Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo kai tsaye, wanda bayan wafatin Shehu ta koma kan Muhammadu Bello. Sai dai kuma maimakon haka, tarihi ya nuna cewa an gano Ɗan Tunku yana gudanar da mulkinsa ƙarƙashin kulawar sarautar Kano. Tsawon lokacin mulkin Sarkin Kano Sulaimanu, wanda aka yaba da gudun duniya, wannan alaƙa tsakanin masarautar Kazaure da Kano ta gudana babu wani tasgaro. Amma kuma lokacin da Sarkin Kano Ibrahim Dabo, wanda aka yi wa kallon mai tsaurin ra'ayi, ya gaji Sarki Sulaimanu, wannan alaƙa ta katse. Sarkin Kano Ibrahim Dabo ya nemi ci gaban biyayyar Sarkin Kazaure Ɗan Tunku ga masarautar Kano, amma hakan bata samu ba. Wannan ta sa Sarkin Kano Dabo naɗa wani daga ƙabilar Fulanin Dambazawa waɗanda suka yi masa mubaya'a a sarautar Sarkin Bai. Waɗannan Dambazawa sun mamaye yankin arewacin Kano har da wasu daga cikin yankunan da ke ƙarƙashin sarautar Kazaure ta Ɗan Tunku. Wannan naɗi da Sarkin Kano Dabo ya yi ya haifar da gaba tsakanin masarautun biyu. An samu ƙananan yaƙuƙuwa tsakaninsu wanda aka ɗebe kimanin shekaru 5 ana gwabzawa. Da farko dai, Ɗan Tunku ne ya fara samun nasara, inda ya dangana har ga ganuwar Kano da farmaki. Amma a hankali a hankali ana samun ci gaba daga ɓangaren Kano har aka kai lokacin da Kanan ta ƙara mamaye yankunan arewacinta. Lokacin da baturen nan Clapperton ya ratsa yankin ƙasar nan a shekarar 1824, ya gamu da Sarki Ibrahim Dabo a sansanin yaƙi yana shirin ci gaba da yaƙin. Sannan kuma Clapperton ya lura da irin ƙauyukan da suka lalace sanadiyar farmakin Ɗan Tunku. A ƙarshen wannan shekarar, Sarkin Kano Ibrahim Dabo ya shirya tsaf domin kawo ƙarshen masarautar Ɗan Tunku. Ya jagoranci rundunar yaƙinsa inda suka dangana har ga duwatsun Kazaure, har suka samu nasarar kame wajen da Ɗan Tunku ya kafa fadarsa. Lokaci kaɗan da faruwar hakan, Ɗan Tunku ya yunƙuro ya farmaki rundunar Sarki Dabo ta hanyar nuna ƙwarewar yaƙi. Hakan kuwa ta ba shi nasarar korar rundunar Kano daga yankin na Kazaure. Lokacin da yaƙin ya zo ƙarshe, ɓangarori biyun sun amince da miƙa matsalar saɓanin nasu ga Sarkin Musulmi Muhammadu Bello. Da wannan batu ya je gaban Sarkin Musulmi, sai ya yi hukuncin da ya baiwa Sarkin Kazaure Ɗan Tunku nasara, inda Sarkin Musulmi Muhammadu Bello ya tabbatar da 'yancin masarautar Kazaure a matsayin masarauta mai zaman kanta. Bayan wannan, Sarki Musulmi ya umarci ware iyakar kowace masarauta a tsakanin Kano da Kazaure. Wannan kuma shine ya kawo ƙarshen tashin tashinar da masarautun biyu suka yi fama da su tsawon shekaru. Masarautun biyu sun ci gaba da zaman fahimtar juna da lumana a matsayin makwabta. An samu sarakuna da dama a masarautar Kazaure, tun daga kan Sarkin Kazaure Ɗan Tunku, wanda ya sarauta tsakanin shekarun 1819 zuwa shekarar 1824. Tarihi ya nuna cewa Sarki Ɗan Tunku ya rasu ne sanadiyar raunukan da ya samu yayin da yake gyaran wata bindiga. Bayan Ɗan Tunku sai kuma ɗansa Dambo, wanda ya sarauta tsakanin shekarar 1824 da shekarar 1857. Shi Damba Ɗan Tunku kashe shi aka yi. Tarihi ya nuna cewa lokacin sarautar Sarkin Kazaure Dambo, masarautar ta samu ci gaban faɗaɗar ƙasa, inda ya samu nasarar shigo da maƙwabtansa da dama waɗanda suka nuna gamsuwa da salon mulkinsa.
Za a iya cewa Sarki Dambo ne mafi shahara da aka yi cikin 'ya'yan gidan sarautar Kazaure. Wannan kuwa ya samo asali ne saboda ƙwarewarsa wajen jagorantar al'umma. A lokacinsa, masarautar Kazaure ta ƙara samun damar cin gashin kanta da kuma faɗaɗar mulkinta a lokutan da yaƙe-yaƙe suka yi yawa tsakanin wasu masarautun. An kashe gwarzon sarkin ne a karawar da Kazaure ta yi da Damagarawa, waɗanda sarkinsu Tanimu ya jagoranci tawagarsu a shekarar 1857. Kisan Sarki Dambo ya jefa masarautar Kazaure cikin halin rashin jarumi kuma jagora da kuma tsoron makoma. An ɗebe shekaru kimanin 50 kafin masarautar Kazaure ta samu nasarar ɗaukar fansar kisan Sarki Dambo wanda Damagarawa suka yi. Jikan sarkin Kazaure Dambo, Yarima Gagarau ne ya jagoranci rundunar mayaka tun daga Kazaure har zuwa garuruwan da ke iyaka da Damagaram, wanda yanzu ke cikin ƙasar Nijar. Bayan kashe sarkin Kazaure Dambo ɗan ɗan Tunku, sai kuma ɗansa Muhammad Zangi ya gaje shi. Shi sarkin Kazaure Muhammad Zangi ya yi sarautar Kazaure daga shekarar 1857 zuwa shekarar 1886. Bayan rasuwar Sarki Muhammad Zangi ɗan Dambo, sai Muhammad Mayaƙi ɗan Dambo ya gaje shi. A lokacin sarautar Sarki Mayaƙi akwai tarihin wani hari da wani sarkin Damagaram Yakudima ya kawo Kazaure. In za a tuna, shi Sarki Mayaƙi jika ne ga sarkin Kazaure Dambo wanda Damagarawan suka kashe shi a baya. An kwashe kwanaki 9 ana gwabza yaƙi tsakanin ɓangarorin biyu, inda a ƙarshe nasara ta tabbata ga sarkin Kazaure Mayaƙi. Shi kuwa sarkin Damagaram Yakudima ya koma Damagaram cikin rashin nasara. Bayan wannan gwabzawa, an samu damar rattaba hannu kan yarjejeniyar daina yaƙi tsakanin masarautun. Wannan kuwa ya jawo bunƙasar zaman lafiya tsakanin masarautun biyu. A dai wannan lokaci na sarautar sarkin Kazaure Mayaƙi, wani sabon shafi na tarihi ya samu a masarautar Kazaure, wanda ya sanadiyar samun ɗorarren zaman lafiyar da al'ummar Kazaure ke ciki kawo wannan lokaci. Abin da ya faru shine, a lokacin sarautar sarkin Kazaure Mayaƙi ne turawan mulkin mallaka suka zo Kazaure. Duba da irin jinin da za a zubar da kuma dukiyoyin da za a iya rasawa sanadiyar gwabza da turawan, sai sarkin Kazaure Mayaƙi ya miƙa kai ga tsarin da turawan suka zo da shi. Wannan kuwa ya faru ne bayan turawan sun ci galaba kan Sokoto da Kano. Sarkin Kazaure Muhammad Mayaƙi ne sarki na ƙarshe a jerin sarakuna kuma mayaƙa na masarautar Kazaure. Sarki Muhammad Mayaƙi ya yi sarautar Kazaure daga shekarar 1886 zuwa shekarar 1914. Shi Sarki Muhammad Mayaƙi murabus ya yi saboda tsufa. Muhammadu Tura ɗan Muhammad Mayaƙi ne ya gaji mahaifinsa, inda ya sarauta daga shekarar 1914 zuwa shekarar 1922. Bayan rasuwar Sarki Muhammadu Tura, sai ɗansa Umaru na Uka ɗan Muhammadu Tura ya gaje shi. Ya yi sarautar Kazaure daga shekarar 1922 zuwa shekarar 1941. Daga nan kuma sai Adamu ɗan Abdulmumin ya yi sarautar Kazaure daga shekarar 1941 zuwa shekarar 1968. Daga Sarki Adamu ɗan Abdulmumini sai kuma ɗansa Ibrahim ɗan Adamu wanda ya sarautar Kazaure daga shekarar 1968 zuwa shekarar 1994. Bayan shi kuma sai Sarki Husaini Adamu wanda ya sarautar Kazaure daga shekarar 1994 zuwa shekarar 1998. Ya auri mata uku ya kuma samu albarkar haihuwar 'ya'ya 16, biyu daga ciki an haife su ne 'yan watanni bayan rasuwarsa. A lokacin rasuwarsa, Sarki Husaini Adamu ya bar jikoki 25. Bayan rasuwar Sarkin Kazaure Husaini, sai kuma ɗansa Sarkin Kazaure Najib Husaini Adamu ya gaje shi. Ya fara sarautar Kazaure daga shekarar 1998, kuma har yanzu shi ke kan gadon sarautar Kazaure. Muna addu'ar Allah ya ƙara mai martaba lafiya da nisan kwana. Kafin mu ci gaba, bari mu ji wannan.
Jigawa tarin Allah garin karamci, sabuwar duniya ku zo fi kallo daɗi yana Jigawa, garin ilimi garin addini zaman lafiya Jigawa.
Madalla, masu sauraro, kar ku manta, kuna sauraron shirin Jigawa Tarin Allah ne, shirin da ke kawo muku muhimman bayanai kan jihar Jigawa da suka shafi tarihi, al'adu, tsarin jagoranci da kuma irin tarin tattalin arzikin da Allah ya hore wa jihar. Gwamnatin ta jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin Gwamna Muhammad Badaru Abubakar ke ɗaukar jimirin kawo muku shirin. A cikin shirin na yau muna jin tarihin masarautar Kazaure ne, ɗaya daga cikin masarautu biyar da Allah ya hore wa jihar. Yanzu shirin zai ɗora. Kazaure a wannan lokaci na ɗaya daga cikin masarautu biyar da Allah ya albarkaci jihar Jigawa da su. Masarautar ta Kazaure tana da faɗin ƙasa kimanin murabba'in kilomita 1,780 da al'ummar da suka kai kimanin 500,000. Masarautar Kazaure na da ƙananan hukumomi huɗu da suka haɗa da Kazaure, Roni, Gwiwa da kuma 'Yan Kwashi. Allah ya albarkaci masarautar Kazaure da tsaunuka masu ban sha'awa da kuma dam ɗin Ayuba da yake tsakanin ɓangarorin birnin biyu. An gina gadar zamani da ta haɗe ɓangarorin a kan dam ɗin domin ƙara ingantar gudanuwar rayuwar al'ummar birnin. Mai martaba Sarkin Kazaure yana da mataimaka da suka haɗa da hakimai masu gafaka da marasa gafaka, dikatai da kuma masu unguwanni. Duk waɗannan suna taimakawa mai martaba sarki wajen ganin an cimma nasarar jagorantar al'umma. Waɗannan ɓangarori suna da matuƙar muhimmanci wajen kulawa da abubuwan da suka shafi zaman lafiya da ci gaban al'ummar Kazaure. Saboda yanayin lokaci, a nan za mu dakata, sai kuma a shirinmu na gaba inda za mu taɓo fannin sana'o'i da kuma al'adun mutanen Kazaure. Amma kafin wannan lokaci, a madadin gwamnatin jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin Gwamna Muhammad Badaru Abubakar da ke ɗaukar nauyin kawo muku shirin, sai shugabancin gidan rediyon Sawaba ƙarƙashin jagorancin Jafar Idris, sai Abubakar SD, Umar Isa mai na'ura, Zakar Muhammad Kani da Sadiqat Umar mai Malari. Ni Kabir Zubairu Birnin Kudu da na shirya na gabatar ke cewa Assalamu alaikum.